Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Yanzu dai 'yan Iran sun fito da sabon sharuɗoɗi da in Iran, in America suna son lalle a zauna a yi yarjejeniya a kawo ƙarshen wannan abu, ya kamata su cika wannan ka'idodi, sannan ma a dawo kan memorandum of understanding na. In ba su cika wanga ka'idodi ba, wannan memorandum of understanding na ma ba a na dawowa kai, balle ma a je a yi yarjejeniya, balle a kawo ƙarshen wannan yaki. To wa'anga ka'idodi guda fudu, Iran Supreme Council su suka kawo wa'anga ka'idodin ga da mu zo mu yi magana a kai. Idan farkon kike nan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran waye, saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Iran Supreme Council, na faɗi muku da farko, Ayatollah ga ka'idodin da ya ba su, shi suka bijire ma wannan ka'idodi ne. Yanzu sun ce kamar sun dawo kan ka'idodin shi. Da farko suna kallon kamar wannan abin nan it is far-fetched. Idan an ce far-fetched, kamar babu yanda da ya 'yan America su yadda da wannan abin nan, don shi ya kamata a je a yi memorandum of understanding nan kai tsaye. To sun gano cewa kamar 'yan America nan ba wasu mutanen da ake musu rangwame ba ne. Sun dawo kan maganar da Ayatollah Mujtaba Khamenei ya faɗi musu. Don shi yanzu hakan ga shartotin da ya kafa shi suka dawo kai. Na farko shine wannan burgan nan da barazanan da Donald Trump in kan banza ya tashi shi ce kamar na ma Iran kaza, dan jin rusa Iran kamar yadda aka rusa Second World War, dan jin mari Iran, dan yakuce su, dan wulakanta su, dan je in fafasa birjin su, dan yi menene, dan yi menene. Wannan barazanan nan ya kamata ya dina daga yau. In dai an zauna a yarjejeniyan nan, ya zauna ya daina wannan abin nan sam. Sannan su 'yan America nan karkab gaba da su dina. Na biyu, in dai suna son a zauna a dawo kan wannan memorandum of understanding nan kai tsaye, su daina dukkanin wani takuran da suke takura ma Iran da allies su duka. Nan da mun ce allies, ba muna nufin su Russia da su China ba, a muna nufin Axis of Resistance nan, muna nufin Hezbollah, muna nufin su PMF, muna nufin su Hamas, muna nufin su Ansarullah, wato 'yan Houthis kenan. To kun san kamar yanzu hakan ga 'yan Isra'ila suna cikin Lebanon, har gobe ba su fita ba. Don shi by extension abin da suke so su faɗi ne, in dai an dawo kan wannan memorandum of understanding nan, wannan takuran da suke takura mutanen nan duka ya kamata su daina a su kai tsaye so guda. Sannan na uku, wannan blockade nan da suka zo suka dora kan Arabian Sea, suke damun wasu jiragen ruwan nan, don kan Arabian Sea suke, ba su ma kan Gulf of Oman, balle ma su ce kamar sun dibiya blockade kan Strait of Hormuz. Karya suke yi, amma gaskiya ne akwai ships su kan Arabian Sea, sannan kuma suna da helicopters wurin da suke damu jiragen ruwan da aka ba su green light suka zo suka wuce kan Strait of Hormuz. Da su ce inda za su je duka an ba su green light, sun yi komi kan Strait of Hormuz sun wuce. To sai ku tsaya a madakata ta kan Arabian Sea kuna damun mutane. Wudun shi wannan blockade nan da su suka ce kamar sun dora nan, su fidda wannan blockade nan. Ba za su ba zallan fidda blockade da su yi ba, sannan kuma sojojin su su ja wannan sojojin nan su mai da su gida. Sannan na ƙarshe, na huɗu kenan, shine a ɗage sanctions, wato dukkanin wani takunkuman da aka dora kan Iran duka da mutanen su da allies su duka, a ɗage wannan takunkuman nan. Sannan kuma kuɗaɗen Iran da ke hannun su 'yan Isra'ila da ke hannun 'yan America, a sake musu wannan kuɗaɗen su nan, wato ina nufin foreign asset nan kenan. Sannan ma idan an zo a zauna kan wannan memorandum of understanding nan, a ci gaba da yarjejeniyar nan, yanzu an iya dawo kai a zo a ci gaba da yarjejeniya a dura inda aka saya. To amma in dai ba cika wanga sharutoci guda guda huɗu ba, to shi dai 'yan America su manta kamar an ci gaba da wani yarjejeniya, su ci gaba da abin da suke yi, su ma 'yan Iran sun ci gaba da abin da suke yi. To haka Supreme Council in Iran suka ajiye. Wannan shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian ya kuma fito ya yi wani magana, yake cewa kamar wai inda 'yan America suna da power sosai, kamar yadda kowane lokaci nake faɗi muku, ya nana ta magana da nake faɗi muku ne, don shi wa'anda suke cikin wannan gida su dama sun tun san da wannan magana. In ji Pezeshkian, wai inda America suna da cikakken iko sosai, suna da ƙarfi sosai, wallahi tallahi da yau babu Iran, da sun shafi Iran. Ba su iyawa ne, ba su da wannan ƙarfin nan ne, ba su gagara ba, ba su buwaya, ba su da wannan ƙarfin nan ne. Dalilin da ya sa ga kamar yanzu shi a zo a yi yarjejeniya nan, shi kuma zuwa yaƙin kaɗan, shi a zo ana yarjejeniya, shi a yaƙin kaɗan, shi a sa memorandum of understanding, shi wanga ya zo analysis kaza, shi wanga ya zo ce kamar ba regime change muka niyyar mu yi ba. Duka karya ne, don ba su da wannan ƙarfin nan ne. Inda suna da ƙarfi, da sun juya Iran, da sun kifa Iran. Na wani babban al'ajabi kuma na faruwa da mutanen hankalin mutane bai je kai ba kan batun deal ɗin Saudiya, Pakistan da Turkiyya nan. Babban al'amari ne sosai sosai sosai, don in ka ji explanations nan da maganganun da suke faɗi da maganganun da su wa'annan ƙasashen nan suke faɗin nan, ka san kamar an America idan ba su kula ba, mutanen ga za su sauka bayan su ne. Ba ƙaramin abu suke shiryawan gaba. Yanzu nake gane abin sosai, don dama na faɗi muku idan labari ya fara fitowa da farko ba za ka samu cikakken bayanin shi ba, daga baya za ka samu cikakken bayanin shi. Har yanzu ba Bayanin suka fito mana da shi ba, amma mun fara gano manufansu. Saboda farkon labarin da ya fara fitowa sun yi maganan borders su ne. Da muka zo muka duba borders su, wayan ga ƙasashen ga duka ba su share border. To ya an kai suke maganan borders? Ran da aka zo aka sa hannu kan takarda da suka yi magana shi, muka gano cewa kamar ba zallan borders suke magana ba, suna magana ainihin sovereignty kasan su ne, wato incin kasan su ne. Ne me wannan article 5 da ke cikin NATO nan, shi suka je suka ari suka kawo cikin wanga alakan tsakanin ƙasashe guda uku ga shine attack on one is attack on all. Idan ka taba ɗaya, ka taba su duka kenan. In dai ka san lamarin geopolitics sosai, ka san lamarin America sosai, ka san yadda America ke operate musamman cikin Middle East, ka san yadda 'yan Isra'ila suke operate musamman cikin Middle East, ba za su yadda Larabawan ga su kafa wani abu makamancin hakan gaba, makamancin NATO a cikin Gabas ta Tsakiya. To amma yanzu hakan ga na fara sunsuna, na fara shinshina kaman akwai warin Russia da warin China cikin wanga al'amarin ga. Saboda idan ku kwantar da hankalin ku duba wani ƙasashe guda uku ga duka suna da alaka kyakkyawa da Russia da China. Mai yiwuwa ne security architecture da Russia da China suke faɗi kowane lokaci daga Middle East, suke faɗi kowane lokacin nan, mai yiwuwa ne wannan ne, amma sun soma shi da ƙasashe guda uku ne da yanda hankalin America ba zai zo kai ba. Don shi, come to think of it, an yi ma Asif interview. Asif shine defense minister Pakistan, defense minister, don shi yana cikin gwamnati, ba kamar mutumin baya bane, a'a. Kuma batun abin ganga batun defense ne. Tunda Asif ya yi wani magana yake cewa kamar su suka fara yanzu hakan ga, su ne ƙasashe guda uku da suka soma yanzu hakan ga, amma bai nuna cewa kamar wasu ƙasashe ba za su zo su karu kai ba kamar yadda aka yi NATO. Kuma yanzu hakan wanga agreement ga an tun yi an kare yanzu, shi yanzu da a doki ayi wanga ayi barbaran sauran ƙasashe a zo a kara su kai su yi ƙarfi. Don Asif ma da yake magana ma yana maganan cewa kamar ƙasashen musulman nan su ya kamata a target, a mai da hankali, a jawo su a sa cikin wanga kungiyan ga saboda su samu wannan umbrella nan. Wani ba zai kawo musu hari ba, saboda idan ka kai musu hari, ka kai ma wanga ƙungiyoyin ga ƙasashen ga duka hari ne. Domin ko NATO haka aka soma shi, an soma shi da wasu ƙasashe kaɗan ne, sannan suka fara yada shi, suka yada shi, suka yada shi. Haka European Union an soma shi da ƙasashe kaɗan ne, sannan aka yada shi, aka yada shi, aka yada shi. Kwata BRICS ma an soma shi da wasu ƙasashe guda kaɗan ne, sannan aka fara yada shi, aka yada shi, aka yada shi. Kungiyoyin da kuke gani duniya duka haka yake somawa. To amma idan suka fito da ainihin manufansu, wannan America ba za su yadda ba, saboda it will go detriment to Americans. Abin ba zai yi ma America daɗi ba. Don shi ya kamata su nemi wani hanya su lalata shi. To yanzu wannan karo ainihin allies in America, Saudiya, Pakistan da Turkiya, su suka soma wannan abu, kuma ba su soma shi kamar da su soma da su yi shi kamar NATO ba ne, a'a. To amma yanzu gashi Asif ya fito ya tona asiri, saboda ya fito da ainihin manufan abin kenan. Fidan kuma yayi magana. Fidan kuke gani kan screening kun ga Fidan shine foreign minister na 'yan Turkiya. Ya interview she interview wannan ya tambaye shi cewa kamar yanzu hakan gari wannan abu kamar yana da alaka da article 5 na NATO, saboda article 5 na NATO na nuna cewa kamar attack on one is attack on all, idan ka taba ɗaya ka taba duka. Namun nan akwai wani abin da aka faɗi kai ne ko daidai daidai irin na NATO nan? Shi ce kamar eh, daidai daidai ne irin na NATO nan. Dalilin haka ma ya bar sauran ƙasashen Middle East nan karkar baki ɗaya sun fara barbara, sun fara magana, sun fara place call, suna nuna sha'awansu na karuwa kan wannan pact ga, saboda wannan pact ne abu ne da zai iya ba kowa tsaro, kuma abu ne da zai iya tsare Middle East karkar baki ɗaya. Yanzu muka soma, amma da dukkan alamu sauran ƙasashe da yawa sun kuma zo su join kan wannan shi ƙarfi sosai. Amma yanzu hakan ga an tun kai ma Saudiya hari, an tun kai ma Saudiya hari. Yanzu muna jira mu gani abin da Turkiya da Pakistan da su yi, saboda 'yan resistance group da suke cikin Iraq da 'yan Saudiya suka kawo musu hari, su ma sun mai da martani. Amma jiya suka mai da martani bayan an sa hannu akan takardar an kare shekaran jiya, shine jiya suka mai da wannan martanin nan. Wannan reportin ga Anadolu suka report wannan, sun ce kamar sun kai hari daga Jubail ne, wato industrial city na gas daga cikin Saudiya. Shi muna jira mu gani abin da za su yi. Manna kallon ba za su yi komai akan wannan ba, saboda dama kafin a sa a yi hannu kan yarjejeniyan nan, a sa hannu kan yarjejeniyan ga, dama wannan yaƙi na faruwa, har 'yan Saudiya sun tun yi alert suna jiran, don sun san kamar ko ta yaya ne resistance group in Iraq sai sun rama. Sannan kuma ga tsakanin su da 'yan Houthis. To amma shi ina kallon kamar da sun yi su hada baki da 'yan Iran da 'yan Houthis da 'yan Iraq ga, musamman 'yan Iraq, saboda babu wani yake-yake tsakanin 'yan Iraq da 'yan Houthis. Don shi ce da a gama baki da 'yan Iraq, wanga harin ga da ku kan ga Pakistan sun kawo muku hari, sun mai da martani, sannan 'yan Turkiya kuma sun mai da martani. Shi ya zamo izina kamar oke da suka ce kamar sun yin nan sun yi, gashi nan ya faru, ya afku kan Iran, ya afku kan Iraq. Shi kowa ya sani sun yi su shirya wani abu haka nan, don dama sometimes duniya dara zalla ke shiryawa. Reports kuma ya zo muna daban-daban, su Reuters duka sun report wannan reportin ga gidajen jaridu daban-daban sun report wannan. Don shi Wannan gaskiya ne. IRGC ma sun confirm cewa kamar wannan gaskiya ne, saboda wani jirgin UAE guda ya yi yunkurin ya wuce kan Strait of Hormuz da ba ba shi hanya ya wuce ba. Jirgin United Arab Emirates State Oil and Gas Company da ake kiran shi ADNOC ya yi yunkurin ya wuce. Yanzu hakan ga 'yan IRGC sun kai masa hari kuma sun tarwasa wannan jirgin ruwan nan. Kowa bai mutu ba dai, babu wanda ya mutu, babu wanda ya samu rauni ciki, amma jirgin ruwan nan ba zai yi tafi ba kuma, saboda yanzu hakan ga an incapacitating shi. Wannan kamfanin UAE ADNOC ga yana damun sosai. Sun yi magana cewa kamar wannan blockade yana damun sosai, ya bar kamfanin nan bai do well. Sun ce kamar tun da aka soma yaƙin nan, jiragen ruwan su guda manyan manyan jiragen ruwan su guda guda 15 kenan da 'yan Iran suka kai wa hari, kuma yanzu hakan ga ba su da sauran jiragen ruwa da wanda za su kai man su ko gasin su ko wani abin su ko wani product su da suke yi. Na ba ku labarin cewa kamar Russia sun kulle Kiev, wato sun kulle Black Sea ma 'yan Kiev. Babu wani jirgin ruwan da 'yan Russia suke yadda ya fita cikin Odessa ko ya shigo cikin Odessa. Black Sea nan gashi nan kwance ratatatata, amma in dai jirgin ruwa navigation shi ya kama dai shigo cikin Odessa ne, wato dai kama su kayan yaki ko dai taimake su kan wani batun economy su, tunda sun yi niyan kamar sun ta kama Russia hari civilian infrastructures. Russia kuma yanzu sun yi niyan kamar sun kulle Black Sea nan kuma sun kulle kap. Yanzu abin da 'yan Ukraine suke yi ne, Ukraine kuma su ma sun kulle Black Sea kuma suna kai hari. A cikin hare-haren da suke kaiwa, ban ga guda ɗaya da suka kai hari suka taba jirgin ruwan Russia ba, amma shi ne su taba jirgin ruwan 'yan Turkey. Don shi zaka karon ga karo na biyar kenan da suka taba jirgin ruwan Turkey. Shine masu kuɗin Turkey da suke harkan gona suka ce kamar su ba za su yarda da wannan siya ba in dai Erdogan bai je ya ba Zelensky warning, ya faɗi masa kamar jirgin ruwan Turkey ya fita kan hanyar shi, su sun kasuwanci da 'yan Russia. In kuma yana wasa ya ci gaba da wannan abin nan, to shi dai su ma sun yanke dukkanin wani alaka da suke da shi da 'yan Ukraine. Yanzu hakan ga sakamakon hare-haren da 'yan Ukraine suke kai ma jiragen ruwan Turkey, yanzu hakan ga 'yan Turkey sun ce kamar su ma sun rage hannunsu akan Black Sea nan. Kasuwancin da suke yi akan Black Sea nan sun rage trafficking shi har in shi sun samu su da 'yan Ukraine sun dandale tukunna. In ba kan ba su gane abin da yasa 'yan Ukraine ke yaka nace ai munafuncin ka, in ka fito a mutum, ka fito a mutum, ka nuna ma duk duniya cewa kamar wayan ga mutanen ga 'yan ta'adda ne, kana tare da 'yan Russia, ka gani in Russia ba su baka kariya kan Black Sea nan ba. Koma bayan wannan duka da na koro muku ga, kun san kamar 'yan Turkey da su sayar ma 'yan Ukraine kayan yaki, da su sayar musu ATACMS missiles, ATACMS ballistic missiles, da su sayar musu guda guda 70 70. Sannan launchers na da launch wanga ATACMS missile ga, saboda 'yan Ukraine ba su da wannan launchers nan kuma, shi kuma za su sayar musu, wato sunan launchers na M270 launchers, shi ma za su sayar musu guda guda 12. Inda ma wannan ma sun kuma sayar musu cluster rocket, cluster rocket sun sayar musu guda guda 2524, wato 2524. Sannan kuma bayan wannan kuma sun kuma sayar musu 203 mm shells, wato shi cluster shells ne da an hulga yana yaɗuwa ne ya wasu. A cikin ka'idodin UN ma da ba abu amfani da wannan shells, wato cluster bombs ga a wurin yaki. To amma ku ji da a sayar musu har na 47,000, amma kun ga duniya kowa ya shirin ku. Kuna kallon kamar Russia sun bari a biyabi kan Black Sea nan ya kai wurin 'yan Ukraine ne, na farko kenan. Sannan idan suka kawo kuma an bi da shi ta Poland ne shigo cikin ƙasar Ukraine, ya iya yi sake wani abu. Russia na da wanda ya fi wannan ko ba su da wanda ya fi wannan? Har gobe suna cikin kashe mutanen Ukraine ne, saboda abin da suke yin ga da su bar Russia ɗaukaka yaƙin kuma ne. Sannan Politico kuma sun fito da report, sun ce kamar wai yanzu haka ga 'yan Europe ba su da gas fa, musamman Germany yanzu haka ba su da gas, don kusan Europe karkar baki da Germany suke da kamfanonuka sosai sosai da suke shan mai, wato industries. Suka sun report cewa kamar wai datan da suke da shi na nuna cewa kamar ana shiga cikin watan November, 'yan Germany sun fara fuskantar ƙalubale kan batun mai, kan batun gas. To shine aka fara zanga-zanga. Wanda suke cikin WhatsApp platform na tuturo muku videos zanga-zanga da ake nuna cewa kamar ba a son shi mai. Kun san dama Hausawa sun ce wai kamar dogo da wayo dace ne. Ehe, wannan kun gan shi zongolon irin wautan shi. A nan ka ƙarshen shi ne. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda je nisa sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, a bari sunan wannan shafi HNN. Ma salam.